Kuma cewa ka ko mutanen zan ba za mu ga cewa wani sha kunuti iyaka shi ne wani za ka iya mishi a guri, gobe za ka iya mishi a guri, jibi a guri, amma wata rana ila idan ka mishi to dama ta ba ta mutu wannan to rana. Ina faɗa maka ta ba ce ba yana ƙuri ba ko ta ba kake to ba shi yana rama. Haka ana ba ƙarfin mutum, amma shi kuma manzon Allah ka yi a yau haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haƙuri. To cewa kaɗan daga cikin haƙurin ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne wata rana lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Ta'ifa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Ta'ifa, sai mutanen Ta'ifa manzon Allah lokacin da mutanen da Makka suka takura masa akan addinin musulunci. Suka takura manzon Allah, ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa hanya wanda ta dace shi ne bari ya je Ta'ifa. Shi ne nan su samu sauƙi. Wanda Allah Ta'ifan ma ya zo, sai mutanen Ta'ifan suka kora manzon Allah, suka wulakantar da manzon Allah. A ƙarshe ma suka sa nama sai suka gaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kuma aka wulakantar da manzon Allah. Wani ko ga sanin ko jini da fara fita daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa iyadu billah. To wannan aiki da suka yi, sai na samu za ka iya haƙuri a wannan lokacin an ga mutum da zo ya ba shi na suna kowane mutum ba suna yana yi. Ko kuma mutanen da suke suna yin shi ya dinga taɓawa yana kuka yana a lokacin sani. Amma shi kuma da Allah suka mutu duk da haka da Allah ya haƙuri, ya haƙuri. Da Allah ya ɗauka to ga haƙuri. Hakan kuma da ya haƙuri duk da haka Allah ya auka musu mala'ika wanda Allah ba shi masarautar ƙasa duk wanda ya ga dama zai daita. In ya ga dama ɓangaren ne duniya kuma duk da inda ya ga dama ne da ƙasa Allah ba shi wannan masarautar. To ana cikin haka ya zo gidan da Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah subhanahu wa ta'ala hakika ya Rasulullahi ne kake so a yi wa'annan mutane domin Allah ya ba ni masarautar ƙasa duk wanda kake so a yi ta. Kuma wa'annan mutanen Ta'ifa ya Rasulullah, idan kana so a ɗauki yankin mutanen kaɗai da suka yi wannan al'amari ne to Allah zai aikata. Idan kuwa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana so ne su kuma ɗa'ifan duka ɗa'ifan da mutanen ɗa'ifan a wani kake so duka. Daga Allah da zai ta ce ai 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 ce mu daga Allah ce a'a daga Allah ma ɗaga hannu ya ga Allah Allahumma inna qawmi fa innahum la ya'lamun. To Allah ka zo ne mutane na domin ba sani ba ne. Daga Allah ya ga addu'a nan ba irin wannan yanzu ba ne ce Allah Allah isa Allah sama wani ba irin wannan yanzu ba ne. Shi ba Allah ya haƙuri dan ya yi addu'a Allah ka shigo kuma ga shi a ƙarshe sun shirya. Ya ga wa Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo shi al'amiri ne ya haɗin kuɗi da irin kowa da ka sani ba. Kuma sannan ba haka wa Allah sallallahu alaihi wasallam ya muka so za mu lura ko mu gane wani Allah sallallahu alaihi wasallam shi komai ma wata rana ne bishiya mun ga an bishiya ba ta magana, amma kun ga ita dabbobi sun suna magana, za ka iya su suna gana yaren su ko lalle ne zuwa wasu za su gane, amma shi kuma bishiya wanda yare za ka mishi ko wani magana za ka mishi kaga baka sani ba. To duk da haka da aka ce ba an ce komai ba, amma kuma hakan duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba ta fi umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah kwanta bacci.
Akwai mai
To manzo Allah kwanta baccin nan to sabai kawai su abuga filin layi suke bi domin manzo Allah suke bi ba su aka da sanar sai abin da manzo Allah ya ce.
Until down ne.
To Allah ya haka ko ta rana manzo Allah kuma kwanta. Lokacin adam ta yi ga shi manzo Allah yana ba. To ga shi manzo Allah ne kuma su ba na so su takura manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a wannan kana a sallar ne tun manzo Allah yana kwance na ba. Kuma ga shi ba sa so su takura manzo Allah. Kuma manzo Allah shi ne limamu. Ga shi manzo Allah yana wani lokacin azan ta yi suka zo sai.